Duk maganar da ta fito daga bakin jagororin juyin juya hali na Iran, ban taɓa ɗaukata a matsayin almara ba, don ba sa April Fool a manufofinsu na dabarun yaƙi da matakan ɗauka a wannan dambarwar da ake ciki. Ba sa yi da wasa, kuma ba sa yin abu a matsayin irin na propaganda akan irin wannan abin da suka ɗauki tunanin za su yi. Amma Amerika tana amfani da abin da ake kira excessive propaganda, propaganda mai yawan gaske. Akwai abin da zan tuna masu sauraro ko masu kallon mu su tuna a wannan platform ɗin da muke magana. Ai kaga kwanakin baya Trump ya fito kuru-kuru ya ce in dai da Iran ne, sun daina zama a matsayin yarjejeniya. Sai ga shi Trump ya yi magana, na karanta Al Jazeera ɗazu, yake cewa ba za mu daina yaƙi da Iran ba a yanzu, amma idan Iran ta kawo tayi na zaman lafiya, to ƙofar mu a buɗe take. Wanda fa ya ce gabaki ɗaya, gabaki ɗaya yayi watsi, ya dawo daga rakiyar Iran, Iranians, shugabannin jagororin juyin juya hali. Amma kuma yau da same Trump ne ya dawo yake cewa in sun zo da tayin a zaman sulhu, To mu a shirye muke.
za a karɓa.
To kaga a nan gurin idan ka duba, ya gaskata abin da na sha faɗa na kan ce shi kuli kuli ne Donald Trump. Ko ina gaba ne, ko ina ba baka gaba ba, ko ina gaba.
Ko ina gaba ne.
Ko ina gaba ne. To saboda haka idan ka riga ka duba, zaka ga ɓannar da suke yi, ɓanna suna ɓanna, amma target ɗin da ita Iran ta ɗauka na yin ɓanna, duk lokacin da aka ce an kai wani hari a wuri mai muhimmanci a wani birni a Tehran, menene martanin mahukuntan Iran? Shi ne baya wuce Kuwait, baya wuce Bahrain, baya wuce Oman, baya wuce Jordan, duk wannan yanki na ƙasashe guda bakwai a yankin Gulf. Abin da yasa ita Iran, mai tambaya zai tambaya, me yasa Iran ta dage da yin haka? Ta kwana da sanin cewa duk ranar da aka ce sun lalata duk wata katara da dukiya ta Amurka a yankin Gulf, to ai magana ta ƙare. Saboda dama wannan yanki na Gulf, a nan Amerika take takama wajen monopolizing na mallaki arzikin mai na Middle East, wanda waɗannan ƙasashen guda bakwai su suke da shi. To kaga daga lokacin da aka ce an karya lagonsa a Gabas ta Tsakiya, ai ƙaryar ta ƙare.
Amma idan wannan abin ya ci gaba da faruwa, Iran, har-haren Iran suka ƙara zafafa a waɗannan ƙasashe guda bakwai, baka ganin za su iya juya wa Amurka baya?
A to, amma maganar juya Amurka baya, wato akwai wani abu da nake so mutane su gane. Ai kaga ita Iran da mahukuntanta sun nuna Amerika kurciya ta kamar ka nuna kurciya baka ne. Duk wani girman iko na super power status, na ƙarfin tattalin, na ƙarfin iko da ƙarfi da Amerika take nuna, ai Iran ta nuna Amurka da masa takarda ce. To amma a inda gizo yake saka, su waɗannan ƙasashe na yankin Gulf, wai dan Iran ta gatsa ta ga jini, ba zai zama dalilin da za su gwada su gani ko za su gatsa su ga jinin ba, sai dai a yi babu su. Tsoron gudun abin da zai faru da haɗa ruɗu da suke gudu a Amerika, a rana ɗaya duk wannan ƙasashen guda bakwai a lokaci guda za a iya haɗa musu turka-turka wadda za a hargitsa ƙasarsu, wadda kuma za a tunzura mutanen ƙasar su yi musu bore. Amerika za ta yi amfani da kuɗi da makami wajen ɗaukar nauyin waɗanda za su bijire wa gwamnati da sunan 'yan tawaye a wannan ƙasashe. Su kuma Larabawa wannan masu arzikin mai, masu dogon riga da makawai da kake gani, babban abin da ya dame su a duniya shine ya za su yi su dawwama kan kujerarsu ta iko. Duk abin da zai taɓa kujerarsu.
Su babban masifar su kenan.
Babban masifar su kenan. Saboda haka duk wata biyayya, ai yanzu ba su balaga ba, balaga da za su iya resisting Amerika. Bisa kai girman da wani kwanjin su bai kai ƙarfin da yau za su fito na fito da Amerika ba. To saboda haka ba za su iya yin komai ba. Saboda sun yadda suna da yaƙini a cikin zuciyarsu idan ba Amerika ba kujerunsu na iko. Su kuma duk abin da zai raba su da kujerunsu na iko, to abin da ba za su yadda ya faru ba kenan.
To wai ina aka kwana batun cewar da Amurka ta ce za su riƙa biyan wani haraji na tsaron da ake ba su?
To wannan haraji na tsaron da ake ba su, sun dai sun riga sun mika sako ne. Kuma ko da su waɗannan ƙasashe na yankin Gulf su bayar ba, a yanzu da ake magana akwai lokacin da aka tanaji zai zo. Ƙarshe ba ma wannan ba. Ai abin da Amerika ta gaya musu cewa te ko an gama wannan yaƙi, duk asarar da muka yi a dalilin wannan yaƙin da aka yi, to ku za ku biya. Kuma shugabannin ƙasashen nan guda bakwai ba ɗaya da ya fito ta amfani da body language ta fuskar diplomasiya wanda ya nuna cewa hakan ba zai yi ba. Silence ma, shiru ma ya dace.
Ita ma ya dace.
Kwarai da gaske.
To amma idan wannan al'amari ya ci gaba da wakana, a baku a kwanakin baya ka yi hasashen cewa yaƙin nan dole sai an
Eh, dole. Yanzu ma ina kai.
Kana kan baka?
Eh, ƙwarai da gaske, saboda na yi imani Donald Trump yanzu idan ka duba tenure ɗinsa daga office, sai 20 ga watan Janairun shekara ta 2027 Trump zai cika shekara 2 akan karagar mulki. Kuma tenure ɗin American presidency shekara nawa ne? Shekaru 4 ne.
Shekara 4.
To kaga daga 20 ga watan Janairu na wannan shekara mai zuwa, sauran Donald Trump shekaru 2 akan karagar mulki. Su kuma Iran, idan za a kai shekara 10 ana wannan yaƙin, ba za su taɓa gudu don wuya ba, sun shirya wa yaƙin. Su kuma Amerika, abin tambaya a nan shine, Donald Trump zai iya jurewa har ƙarshen tenure ɗinsa? Dan mahukuntan Iran sai sun ga bayan Donald Trump, domin yana da tenure da za ta ƙare. Su kuma shugaban addini, revolutionaries ɗin nan waɗanda suka yi juyin juya hali, ba ka da ranar da za ka ce ga ƙarshen tasirinsa a ikon
Amma wasu za su yi zaton cewa ko da Trump ya gushe, wanda zai gaje shi wataƙila ya iya ɗorawa akan wannan.
Ba lalle ba ne ba.
Ba lalle ba ne?
Ai America ba ta taɓa shugaban da ya rikita mata gabaki ɗaya political chemistry ɗinta ba kamar magana kamar gwamnatin Donald Trump. Ai yanzu Allah Allah, in ka duba ai yaƙin da ake, Amerikawa suna so ne. Wasu daga cikin manya-manyan 'yan jam'iyyar Republican Conservative sun ma, waɗanda suke da dogon gashin bakin nan, ai su ma ba sa goyon bayan abin da Trump ɗin yake. Trump ne fa a kwanakin baya, kwanan nan, cikin 'yan kwanakin nan, ya fito a zauren majalisa ya ce, "I'm above the law and I'm telling you that I'm above the law." Shi ya fi Ba taɓa samun shugaban America in human history, a tarihin America, wanda ya fito ya faɗa a majalisar dokoki a nan Capitol Hill, ya gaya wa duniya da America cewa shi ya fi ƙarfin doka.
ƙarfin doka.
Ba taɓa yin haka ba. Su suke ɗabbaka maganar rule of law. Duk demokradiyyar da bata ɗora akan doron doka da oda ba, ba demokradiyya ba ce, in ma ita ɗin ce ɗan dais.
To shi isa ce da ganin da izzar mulki, ko me yasa yake irin wa'annan?
Isa ce da izzan mulki, kuma izzan mulki ta shiga cikin jininsa. Kuma yana da wani abu da ake kira meteor of arrogance, yana da wani wato karsashi na jin kai da izza da ɗagawa da yake ganin shi a ƙarfin duniya. Amma kuma ai me yasa a halin da ake ciki yanzu yana ganin da ai a dare ɗaya za a iya shafe Iran, bai faɗa ba?
Haka ya faɗa.
Har yanzu an shafe Iran ɗin. Duk wani barazana da Trump zai akan Iran, duniya ba za ta kalle shi a matsayin jarumi ba. Da yana so duniya ta tabbata ta kalle shi a matsayin jarumi, da ya yi kurari lokaci guda ce, "Whole civilization will die tonight, daula guda za mu shafe a doron ƙasa a cikin dare ɗaya." Har yanzu daular na tana nan daren da ta, kuma tana ta aika musu makamai masu linzami. Kuma in ka duba, akwai wani abu da yake faruwa wanda ya kamata masu kallon musu sani a yanzu. A manya-manyan makarraban gwamnatin Benjamin Netanyahu, makon da ya wuce sun fito sun magantu, suka ce ba ma so yaƙin ya ƙare. Kuma na kalli abin ta fuskar diplomasiya da point of view na manufofin duniya da alakar ƙasa da ƙasa, na ce eh, ba za su so ya ƙare ba. Na ba da amsa abin da yasa ba za su so ya ƙare ba. In aka ce an ƙare yaƙin yanzu, ita Iran ita ce ta ci ribar wannan yaƙi. Dalili kuwa a nan shine, daga lokacin da aka ce an tsaye da yaƙin a yanzu, ta kai gargarar da Amerika ta ji jiki, Isra'ila ta ji jiki. Duk da ita ma Iran din ba wai za a ce mata ba a mata banna ba. To wannan ne zai ƙara ƙarfafa spirit of courage ɗinsu, ƙarfin amfani da yaƙinin yaƙi a zuciyarsu. Za su gina akan abin da suka bari a baya, za su ci gaba da ƙere-ƙerensu, za su ci gaba da nuclear program ɗinsu. In lokacin da ya kai da a hukumance sun gamsu sun gama mallakar makamin ƙare dangi, ba shiru za su yi su ɓoye ba, duniya za su fito su faɗa daidai lokacin da kuma ba wata kutungwila da za ta yi aiki akan tunanin lalata makamin ƙare dangin.
Su faɗa
To kaga an waye gari, wannan ne zai ba ta dama a yankin Gabas ta Tsakiya ta aje kujerar ɗawisu ta mulkinta, cewa ni ne king of the Middle East, ni ce sarki ko ni ne sarkin Gabas ta Tsakiya. A daidai lokacin da kuma ita Isra'ila, ai abin da yasa ba sa so a bari, ai yayin da aka bari, in Iran ta ƙwace kambun har aka ce ta girka ikonta a Gabas ta Tsakiya, to ai Isra'ilan ba labari a gurinta. Shi yasa suke so su drawing din America, su saka America cikin endless war, yaƙin da baya da ƙarshe, yadda su a yadda dabarar su take nuna musu, in sun yi hakan ai ƙarfin Isra'ila zai karu. Burin Isra'ila na buɗe da iyakokinta na iko a Middle East, abin da ake kira Greater Israel, su a ganin su zai tabbata a hakun sun cimma burinsu. To ai shi yasa ita kuma Iran da ta gane hakan take aika musu da same sako.
Cewa mu yanzu muka shirya, ba mu ma shirya yaƙin ba.
Ba amma
Wajen magana ma da ake yanzu, ita Iran ba ta ma shirya yaƙi ba.
Har yanzu.
Tana da dabaru na yaƙi wanda ta ce iya ita kanta ba za ta iya disclosing ta faɗi dabarun da take da shi ba.
Ba kuma propaganda ba ce?
Ba propaganda ba ce ba. Ba magana propaganda ba ce ba. Yanzu idan ka duba, Yakubu Gwagwarwa, a duniya wane ne zai yi wa abin da Iran ta yi wa Amerika a yanzu? Yadda Amerika take ganin gabarta da Rasha ta zo ƙarshe. Ikonta a duniya nata ne ita kaɗai a tsarin da ake kira unipolar international system. Tsarin da ƙasa guda ɗaya take da ikon duniya. Kaga za ta iya cin karanta babu babbaka in zalunci ya tabbata, tana so ta nuna zalunci ta akan wata ƙasa. To amma duk da wannan dama da ta samu, me yasa Iran ɗin har yanzu ta gagara Amerika? Abinda mai tunani zai duba kenan.